Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Makomar jaruman masana'antar Kannywood a yau, duba da yanayin yadda aka sanja jagoran tafi da masana'antar Kannywood ɗin, lalle babu shakka waɗansu daga cikin manya-manyan tsare-tsare ma sun sanja. A daidai wannan lokaci dukkanin wani darakta ko furodusa ko kuma wani jarumi wanda yake gudanar da shirin fim an dakatar da shi daga ci gaba da gudanar da abubuwan da ake gudanarwa na yau da kullum na nishaɗantar da al'umma, ma'ana dai ɓangaren shirya fina-finan Hausan. Lalle babu shakka shugaban hukumar tace fina-finai Abba Almustapha ya gudanar da wannan tsari ne duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa wannan tsari zai kawo ci gaba a dangane da makomar masana'antar Kannywood ɗin da kuma yanayin yadda yanzu haka masana'antar Kannywood ɗin ta waye gari a yau ta tsinci kanta, wanda ya tabbatar da cewa idan dai har ana so a kawo sauyi, to dole sai an zo da waɗansu tsare-tsare na musamman. Wannan shine zai sa a kai ga cimma waɗansu nasarori da ake sa ran cimma, duba da yanayin yadda ya tabbatarwa da duniya irin yanayin yadda masana'antar Kannywood ɗin yanzu ta samu rauni a dangane da fina-finan da take fitarwa da kuma sauran al'amuranta da ayyukanta na yau da kullum da take yi, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa shi mutum ne mai son kawo sauyi yayin da ya fara da wannan tsari, wanda yanzu haka dukkanin wani wanda yake shirya fim in dai bai rijista fato fa babu shakka an dakatar da shi. To amma dai akwai lauje cikin naɗi akan wannan lamari, akwai wani abu da Abba Almustapha yake ɓoyewa. To kafin dai mu ji labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscriber haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Lalle babu shakka dukkanin abin da ka san za ka yi dole ne sai ka haɗu da waɗanda za su ƙalubalance ka a rayuwa ta yau da kullum, duba da yanayin yadda waɗansu suke hange da ganin cewa ai Abba Almustafan abu yake yi wanda ya dace, waɗansu kuma suna ganin cewa Abba Almustafan ya zo ne shi ma domin ya cika aljihunsa, in ba don haka ba babu abin da zai sa ya ce sai an sabunta rijista. Dukkanin waɗansu kuɗi da za su shigo na sabunta rijista, to lallai babu shakka za su shigo ne ta hannun Abba Almustapha. Ba lallai ba ne a ce za a yi abin da ya dace wajen ganin cewa Kannywood ɗin ta ci gaba da waɗannan kuɗi, sai dai shi ma domin ya sabunta kansa. Lalle babu shakka masu ƙalubale irin maganganun da suke yi kenan. Kuma dama dukkanin abin da mutum ya san zai yi a rayuwa ta yau da kullum ba zai rasa masu ƙalubalantarsa ba. Idan dai har ka rasa masu ƙalubalantar ka a al'amura na yau da kullum, to ka gane fa abin da kake yi lalle babu shakka ba mai kyau ba ne. Akan haka Abba Almustapha ya ɗaura ɗan ba kuma ya jajirce wajen ganin cewa ya rufe idonsa ga dukkanin wani wanda zai kawo mai togaciya akan lamarinsa na tabbatar da cewa sai an sake rijista, ma'ana dai sai an sabunta rijistar. To lalle babu shakka shi ba zai gamsu da dukkanin waɗansu bayanai da za su fito daga bakuna mabambanta waɗanda suke nuna rashin goyon baya ba. A daidai wannan lokaci Abba Almustapha ya tabbatarwa da duniya cewa masana'antar Kannywood tana da buƙatar sanja waɗansu tsofaffin tsare-tsare, duba da yanayin yadda kullum duniya ake samun ci gaba da sauran abubuwa waɗanda suke mabambanta, musamman ɓangaren harkar fim, duba da yanayin yadda dukkanin ƙasar da ka je za ka ga harkar fim tana kan gaba idan dai har ana bata muhimmanci kenan. Kuma za a ga cewa idan an bata muhimmancin, kusan wata ma ƙasar harkar fim ɗin ce take riƙe da ita. To kaga kenan abu ne wanda bai kamata a wulaƙanta ba, yana ɗaya daga cikin tattalin arzikin ƙasashe. Kaga kenan yana da kyau a ce an riƙa tsayawa an duba na tsanaki akan abubuwan da za su kawo mai ci gaba. Irin waɗannan bayanan Abba Almustapha su ne suke fitowa daga bakinsa. Akan hakan waɗansu suke ganin cewa Abba Almustapha ba cinye duba ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Akan haka waɗansu kuma mutane manya-manyan ma dai jarumai suke ƙalubalanta sa akan lamuran nasa na matsayinsa na shugaban hukumar tace fina-finan. Masu mu ne yau da kullum, ku menene ra'ayinku akan wannan lamarin?